بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم وبشر المحسنين.
A gaishe ka.
Ya Sheikh. Yawa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Masu girma kuma masu daraja, shugabannin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sauran shugabanni na Ahlus Sunna na ƙasashen West Africa da muka haɗu a wannan babban birnin tarayya na duniya, birnin Makka, a madadin kaina da sauran 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka daga Najeriya, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana aikin hajji na wannan shekara. Ina addu'a aikin hajji da muka yi, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Bayan an yi aikin hajji kuma, ‘yan uwanmu da suke nan Makka, wanda Allah ya yi zamansu a wannan gari mai albarka, ina taya su murna, ina taya su farin ciki da Allah ya azurta su da zama da kuma maƙwabtaka da ɗakin Ka'aba, wanda shi ne ɗaki na farko a bayan ƙasa. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man dakalahu.
ومن دخله كان آمنا.
Walillahi 'ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wa man kafara.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Yanzu akwai wanda har rayuwarsa ta ƙare musulmi ne. Akwai musulmai suna rayuwa a duniya a yau sama da musulmi kusan biliyan 2 zuwa 3. Mutane da suke duniya a yau, adadinsu sun kai biliyan 6 ko ma 7, amma akwai musulmi kusan biliyan 2 da wani abu zuwa 3. Akwai wanda har ya koma zuwa ga Allah, Allah bai kaddara Zai zo wannan wuri mai albarka.
Allahu akbar.
Kuma burinsa na ƙarshe a matsayin shi na musulmi, ya yi ido huɗu da ɗakin Ka'aba. Allah bai ba shi ba. Kai yanzu idan ka yi bacci ka tashi, kana tashi kawai in ka ruga da gudu ko da kafa ne, ba za ka yi awa 1 ba sai ka ji ɗakin Ka'aba.
Sai can.
Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan arziki ne ko ba arziki ba?
Babba.
Amma watakila ba za ka gane wannan ba. Tunaninka shine in ka samu hali ka je America, ka je London, ka je Germany, ƙurewar wayewa na duniya. Amma wanda yake America, musulmin da yake America da wanda yake United Kingdom, London, da wanda yake Germany, da wanda yake Faransa, da wanda yake China, da wanda yake India, da wanda yake Africa, in ya yi sallah irin wannan da muka yi yanzu, wace sallah muka yi?
Maghrib.
Sallar magariba. Ƙololuwan ladan da zai samu, lada nawa in yi sallah a masallaci jam'i, sallar jama'a? Lada 20 da nawa?
5.
Da biyar ko da bakwai. To yaya idan ka tashi kai sallah a ɗakin Ka'aba, ladan ka nawa?
Allahu akbar.
Sallar magariba kawai, da harshen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana da lada 100,000. Lada 100,000, sallah 100,000, sai an shekara nawa ake samu?
Allahu akbar.
Eh, shekara 277 sannan duk a yi daidai da wannan sallah guda. Amma kai sai Allah ya tattara ya ce wannan ladan da duk musulmi yake a duniya yake nema, kai in ka tashi da sassafe kawai da ka nufi masallacin Ka'aba, ka je ka sallar, sai a baka. Wasu maluma ma suna gani in kana rayuwa a haramin kana samun irin wannan lada. Ya ku yan uwa mazauna wannan wuri, watakila ba ku san kimar inda kuke zaune. Wannan muna ƙara jaddada muku ne ku gane ni'imar da Allah ya muku don ku gode wa Allah. Wanda bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, shi yake saba wa Allah. Wanda ya san Allah yakan ga girman Allah, ya ji tsoron Allah. Ko da Allah maɗaukakin sarki, wato ayyukan da yake yi a ko'ina ne, ya san Allah na ganinsa. Wani kisa da nake yawaita karantawa wani lokaci, da Sayyidina Umar yake zagayawa a Madina, yana mulki, yana shugabanci. Ya ji wani gida ana surutu cikin dare, sai gane tsakanin matar gidar da ‘yarta ake surutu saboda dare, har ya ji irin surutu. Ya shiga don in akwai damuwa yakan bi don ya warware matsalan al'ummarsa. Sai ya samu tsakanin uwa ce da ‘ya ake jayayya. Uwar tana cewa ‘yar, "Ɗebo ruwa mu zuba wa nono don mu samu yayi yawa, mu samu quantity." ‘Yar tana cewa, "A'a, Amirul Muminin Umar ya hana, ya ce kar a yi algus, domin Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya algus baya cikin al'ummata." Sai uwa ta ce, "Ke yarinya, dare ne yanzu, Umar baya kallon mu, ɗebo kawai mu ƙara saboda mu samu mu saya, mu samu kuɗi mai yawa."
Allahu akbar.
Sai ta ce, "In kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana."
Yarana. Na'am.
Ya ke baba, dare ne, in Umar baya kallon mu, to ubangijin Umar fa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ubangijin Umar, ubangijin mu, ai gengedi baya ɗaukar sa, balantana bacci, yana kallon mu. Ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kenan ka ƙara sanin girman Ubangiji, sai ka nisanci abin da ya ce kar ka saba mishi, abin da ya ce laifi ne ka nisance shi. Wani Bafulatani Ina fatan ba a nan goro a nan bare bari ko. Yana kiwo sai ya tsinci gurnet. Kun san gurnet? Irin abin da ake binnewa nakiya, akan jefa wa dutse. In za a fasa dutse sai a jefa, sai ya yi rudugu dugu-dugu da dutse. To tun irin wancan na yaƙin duniya na farko ya faɗo a ƙasa, amma Bai fashe ba.
Fashe ba.
Sai ya tono shi yana kiwo, sai ya ɗauka, sai ya riƙe a hannu yana juyawa, yana wannan abu da kyau yake. Sai ya zo zai wuce kusa da barikin soja, sai ya ga sojoji suna zaune. Yana ganin sojoji sai ya ce musu, "Dala malam, ga wannan, ni ban san me zan yi da shi ba." Sai soja ya karɓa. Yana gani sai soja ya gane cewa gurnet ne, sai ya ce, "Oga, na gurnet." Kowa sai watsa da gudu, suka jefa. Suna jefa shi yana tashi. Wannan Bafulatanin da ya ɗauko yana zuwa bai san menene ba, amma da ya ba wanda suka san abin sun tsaya?
Na.
Sai suka gudu. Saboda haka wannan shine fasaran wanda bai san Allah ba shi ke wasa da Allah.
Allahu
Wanda ya san Allah yana ƙara girmama Allah. Shi yasa ko cikin mutane ba gama garin mutane ba su ƙara sanin Ubangiji ba. Sai Allah ya ce, waye suka san Allah? Innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Abin sani kawai, ko cikin mutane wanda suka san Allah da matsayinsa da darajarsa su ne malamai. Shi yasa kun ga yanzu babban daraktan da'a, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, muryar tashi yanzu sai ta min kamar shekara 40 baya.
Allahu akbar.
Har yanzu Allah bai canja muryar ba.
Akbar, Allahu akbar.
Da ya tashi yana magana, saboda murya ce da ta saba tsawa da wa'azi don a ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Ba ta canja ba. Yana magana ba wai don a girmama shi ba, don a girmama Allah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Duk wani abin da Allah ya ce ayi kaza, ayi kaza, wanda kaga yake girmama abin, yake ba wa abin hakkin, alama ce na mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi ke tsoron Allah, shi ke girmama Allah, shi ke ba wa Allah subhanahu wataala hakkin da ya kamata a bashi. Ya ku mutanen Makka, ya kamata ku ƙara gane wannan daraja da martaba da falala da Allah ya yi muku. Allah ya girmama ku, Allah ya martaba ku, ya ba ku daman zama a wannan wuri. Shi yasa duk lokacin da muka zo sai mun muku tuni irin wannan. Maluman da suke wannan masallaci maluma ne masu yawa, ‘yan uwanku daga Najeriya. Akwai waɗanda sun yi karatu a wannan ƙasa sun koma gida, sai dai zo su yi ibada irin wannan a koma. Shi yasa to idan mun zo sai mu ga kuna da wani haƙƙin mu muku tunatarwa. Kuma kafin mu yi wannan tunatarwa sai mun yi iyayenmu mu ga cewa an yi magana da jaliyat, an bi ƙa'ida, an yi magana da hukumar wannan ƙasa cewa muna da 'yan uwa da muke so mu isa da saƙonni a masallatai, sai hukuma ta sanya amincinta da yaddarta kafin mu zo mu yi wannan. Ina addu'a wannan hukuma mai albarka, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Jagororin wannan ƙasa jagorori ne suke bawa da sunna goyon baya. Duk inda suke a duniya zaka ga ƙawarsu ko abokinsu shine wanda ke tafiya akan Alƙur'ani da sunnan manzo Allah. Shi yasa Allah ke ƙara taimakon su.
Sosai.
Duk wanda ya zo wannan ƙasa ya ga irin hidimar da jagororin wannan ƙasa suke, sai ya musu addu'a. Saboda haka kuna zaune a wannan ƙasa, ku zama kyakkyawan wakilai na al'ummarmu na Afirka a nan wurin ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ga hukumomi na wannan ƙasa. Ya kuma zauna wannan wuri, Allah maɗaukakin sarki ya yi muku kima, ya yi muku daraja. In mun zo ba za mu gushe ba sai mun iso mun isa da saƙo. Bara haka aka yi ta yi.
Nan nake addu'a, Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Allahu akbar.
Domin da shi aka yi wannan ayyuka.
Ƙwarai kuwa.
Har muka tafi muka bar shi, ya ringa yi har sai da aka kai ƙarshe sannan ya bari. A sai wa'azinsa kenan na ƙarshe.
Allahu akbar.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya mishi rahama.
Amin.
Sannan ku duba Najeriya, al'ummanmu, maluma da suka shigo daga ko'ina, an yi wa'azi wa alhazai, duk inda alhazai suke an isar da saƙonni. Shi yasa hukumar jin daɗin aikin hajji, wanda shi Abdul Jalal Arabi yake jagoranta, dole mu mishi addu'a. Ba a taɓa buɗe ƙofa a zo da maluma masu yawa irin wannan lokaci ba.
Allahu akbar.
Sama da malami 153 suka shigo don su yi wa ƙasar Najeriya addu'a, don su yi wa alhazai wa'azi. Cikin mayannan maluman kuma mafi yawa malamai ne na sunna. Shi yasa watakila kuna bibiyan shafinmu na yin wa'azi a Muna da wurare da yawa. Allah ya girmama mu, duk lokacin da ake irin wayannan wa'azuzzukan za a ga shugabannin Ahlus Sunna suke jagorantar irin wayannan karantarwa, saboda mafi yawa daga cikin maluman bid'a ba su saba da wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Masu wa'azin da karantarwa malaman sunna ne, amma tunda an zo tafiya ce da ya haɗa kowa da kowa, to in ana nan za ka ga mu a haɗu da kowa da kowa. In an zo za a yi wa'azin kuma za a sa ɗaya daga cikinmu ya gabatar da maluma. Shi yasa aka sa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe a wurin filin Arfa da Muna ya gabatar da malaman da suke tare, kowa ya isar da saƙon da ya kamata don karantar da al'umma. Daga nan ana iya ɗauko ɗan bidiyan, a ɗauko ɗan waye, a ɗaura shi, saboda yanzu taro ne na kowa da kowa. Amma a nan wani ɗan bidiya ya isa ya zo ya tsaya a nan ya tallar bidiya?
A'a.
Ko ma a can ɗan bidiyan bai isa ya tallar bidi'a ba, sai dai ya karantar da abin da babu saɓani a kai na aikin hajji. Wannan ya isa al'umma su gane kowane irin munasaba ta haɗuwa akwai dalilin da yake sa ake iya haɗuwan. Irin wancan haɗuwan, ga irin haɗuwar da muka yi. Irin wannan kuma Allah ya yi mana gata, babu wani ɗan bidi'a a Najeriya da ya isa ya shigo garin Makka ya bi masallatai masallatai ya riƙa tallar bidi'a, yana karantar da mutane bidi'a.
Wane shi?
Da ya so ma wannan kama shi za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ya kamata mu gane cewa Ahlus Sunna mu ma Allah ya mana gata, ya mana girma, ya mana daraja, ya mana martaba. To mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara riƙe wannan hanya, hanya ce da Allah yake so. Ya ku mutanen Makka, mun buɗe wannan wa'azi da za a bi unguwa unguwa unguwa. Ina fata za ku ci gaba da ba da haɗin kai, maluma su riƙa karantarwa, suna wa'azi, ana sauraro don a ƙara gyara. Allah ya azurta za a zo a mana wa'azi da harshenmu, mu ƙara ganewa. Wani shekara mun sadu da Consul General na Najeriya a nan, ya ce wallahi rahoton da gwamnatin Saudiya take samu, al'ummarmu mazauna Makka suna canjawa, ɗabi'o'insu da halayensu yana canjawa, canji mai yawa gagarumi. Da aka gano, sai aka ga cewa abin da ke kawo wannan canjin, ana samun masu wa'azi suna shigowa bayan aikin haji, a ringa wa'azi, ana karantar da mutane, ana tunasar da su. Wannan hanya ya sa an samu gagarumin canji, domin ta yiwu ya zama an ɗauki shekara ko lokaci mai yawa, ba kowane lokaci liman ke iya tashi ya yi wa'azi a masallaci irin wannan. Amma irin wayannan haɗuwan da fuskokin da ake kallo a talabijin ko ake jin sautinsu ta hanyoyin isar da saƙonni, to yanzu ga su nan sun zo, kowa na sha'awar ya zo ya ji wa'azi. Sannan mun buɗe kafafen wa'azuzzuka daban-daban. Akwai tasha tamu da take zuwa hannun Manara TV, akwai irin su Africa 3, akwai irin su Wisal, akwai irin su Sunna. Duk hanyoyi ne da ake isar da wa'azi da Hausa, a karantar da mutane su gane addini. To ya ku ƴan uwa, ya nuna hukumar ƙasar nan ma tana jin daɗin irin wannan aiki, domin ɗabi'o'inku da halayenku yana canjawa. Ba abin da ke canja ɗan adam ya zama mutumin kirki kamar wa'azi. Ku duba ku gani, likita in ya san damuwarka zai baka maganin damuwarka.
Hawan jini akwai maganinsa, diabetes akwai maganinsa, amma waye zai baka maganin ciwon girman kai?
Babu, sai Qur'ani.
Waye zai je wa likita ya ce wallahi ciwon girman kai ya kama shi, ya bashi?
Sai mai wa'azi.
Waye zai ce jiya jiya ko shekaran jiya munafurci ya kama shi, yana so a bashi magani?
Ai.
Waye zai iya baka wannan maganin? Babu. Amma alarama, idan ka ɗauki Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ya warware.
Karsai.
Ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Amma
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ina Alqur'ani ana samun magani, waraka. Waraka ga ina? Lima fi sudur, ga abin da ke cikin zukata. Alqur'ani na magani abin da ke cikin zuciyarka. Wani malami yana cewa Alqur'ani ya ba mu labari akwai ƙudan zuma da Allah ya nuna mana, ya kharuju min buduniha sharabun.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Kaga fihi shifa'un linnas, waraka ne ga mutane zuma. Kowane mutum in ya sha zuma zai warke. Idan kana ciwon ciki aka baka zuma, in ka sha sai ka warke. Inda wuta zai kona ka, a baka zuma a shafa maka, sai ka warke. Zuma na da fa'ida daban-daban daban-daban. Sai Allah ya ce fihi shifa'un linnas, waraka ne ga mutane, da wanda ya imani da wanda bai imani ba, zuma na bashi lafiya. Amma da Allah ya tashi magana akan imani da Qur'ani ke warkarwa, sai ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani yana warkar da mumini idan an mishi wa'azi ya ji, imani sai ya karu, sai ya canja, sai ya zamanto bawan Allah, sai ya tuba. Amma Qur'ani na warkarwa kuma ga wanda yake mai imani da shi da wanda bai imani da shi ba, in ya sha zuma can kowa da kowa. Amma wurin waraka da Qur'ani yake nuna zuciya ke samun waraka, ciwon munafurci, ciwon kafirci, ciwon wane ne, ba abin da zai warkar da kai nan sai wa'azi da karantarwa. Irin kisa da ake karantar da mu cewa Annabi Musa alaihi salam ya je an nemi ruwan sama, "Allah ka ba mu ruwa." Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, "Ba zan ba ku ruwa ba, saboda a cikin ku akwai mai wani sabawa Allah." Wasu malamai suka ce abin da yake yi munafurci ne ko annamimanci ko abin da ya kama da haka. Annabi Musa ya ce, "Ya ku mutane, Allah ya yi fushi, ya ce ba zai ba mu ruwan sama ba saboda cikin mu akwai mai laifi. Mai laifi ka fita ko za mu samu ruwan sama." Annabi Musa ya yi tsawa, ya yi tsawa, ba wanda ya fita. Mai laifin nan sai gane da shi Allah yake, sai ce, "Ya Allah, shekara da shekaru baka tona min asiri ba, ya Allah kar ka tona min yau. Allah na tuba." Zuciyarsa ya dinga tuba, yana istighfari. Ba a gama ba sai ga ruwan sama ya sauko. Sai Annabi Musa ya ce, "Ya Allah, annabinka ya ce ya ba da labari ka ce akwai mai laifi, mai laifin nan sai ya fita za a ba da ruwan sama, bai fita ba. Ya Allah, an yi ruwan sama." Sai Allah ya ce, "Ya Musa, ya tuba."
Allahu akbar.
Ya tuba. Wa'azi ya karantar da shi, ya gane cewa yanzu asirinsa zai tonu, sai ce ya tuba. Sai Annabi Musa ya ce, "Ya Allah, to a nuna mana shi mu gane wanda ya hana mu samu ruwa kwana da kwanaki." Sai Allah ya ce, "Lokacin da yake laifin ban tona mishi asiri ba, sai da ya tuba sannan in tona mishi asiri. Wa inni lagaffarun liman taba."
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Ai ni wa inni lagaffarun, ni mai yawan gafara ne. Allah mai yawan gafara ne.
Liman taba.
Liman taba, ga wanda ya tuba.
Wa amana.
Wa amana, yayi imani.
Wa amila.
Wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, sun mahtada, sannan ya shiryu, ya zamanto mutumin kirki, ba zai tona mishi asiri ba. Ba ma wannan ba, in ka yi wa Allah laifi, laifin ya kai laifi, sai ka dawo ka tuba, sai Allah ya canja laifuffukan. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Saboda me?
وكان الله غفورا رحيما.
Sai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai.
Irin wa'annan bayan sun tuba, miyagun ayyukan da suka yi, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Miyagun ayyukan sai a canja, sai ya zama kuma kyawawan aiki.
وكان الله
Saboda Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai. Ya ku mutanen Makka, ku tuba. Gari ne mai tsada, gari ne mai albarka, gari ne da ya kamata in kana wurin ka ƙara tsoron Allah. Allah ya baka guzuri, ya baka hanya da zaka yi ibada iri-iri. Shi yasa wani hadisi na manzon Allah ya ƙara tsoratar da duk wanda yake zaune a Makka don ya ƙara kiyayewa.
Lokaci.
Qur'ani ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
A garin Makka in kai niyan laifi, laifi kawai in kai niyya, ka saba wa Allah, ballantana ka aikata. Amma a can gida, duk inda kake, in kai niyan laifi sai ka fasa, sai a baka lada. Amma nan in kai niyan kai laifin, niyyar kawai ma laifi ne.
Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah ya ce abgadun nasu ila Allah thalathatu. Akwai wasu mutane guda uku da Allah yake kin su, Allah baya son su. Su uku ne Allah yana fushi da su. Sai manzo Allah ya ce, ya fara da mutum guda, mulhidun fil haram, wanda babu inda yake sabawa Allah, yayi ilhadi, yayi abin da ya ga dama, sai a haramin Makka. Yana cikin number one da Allah yake ki a duk duniya. Saboda haka, wa mubtagin fil islami sunnatul jahiliya. Na biyu, wanda yake kawo abubuwa na jahiliya a cikin musulunci, ya zo ya kirkiro gaba da kiyayya da musulunci ya wuce nan, ya haddasa abubuwa da zai kawo kiyayya da gaba. Kenan na farko, mutumin da yake ɗakin Ka'aba, yake rayuwa irin wannan wuri, sai ya zamanto kuma yana saba wa Allah, yana fito na fito, abin da Allah baya so yana aikata. Wajibi ne mu kiyaye.
Na'am.
Na uku, mutumin da ke zubar da jinin mu'mini bi ghairi haqq, babu wani haƙƙi. Wayannan mutane uku Allah yana fushi da su, baya son su, saboda suna yawa Allah laifi mai girma. Ya ku ƴan uwa mutane na Makka, ina addu'a Allah ya ƙara muku albarka cikin zamanku a garin Makka.
Amin.
Allah ya ba ku ikon kiyaye hakkokin garin Makka.
Amin.
Allah ya ba ku ikon tsayawa ku yi abin da ya kamata a Makka.
Amin.
Allah ya ba ku ikon tsayuwa ku rayu rayuwa mai albarka. Duk duniya ba inda ya kai wannan gari tsarki. Ku dubi garin Madina, sai da manzon Allah ya ce wanda ke sha'awa ma ya mutu a duniya, in yana son ya mutu, ina zai nema? Ya nemi ya mutu a Madina.
Na'am.
Saboda albarkanta. Kenan wurare ne masu albarka kuke rayuwa a ciki. Ya ku yan uwa, ina addu'a yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon wannan ziyara taku muka zamanto. Ina fata yadda kuke rayuwa a wannan wuri, wuri mai albarka, to kar ku manta da mu yan uwanku, kamar yadda ba ma mantawa da ku in mun shigo mu kawo muku ziyara. To kar ku manta da mu da ƙasar mu cikin addu'a. Najeriya tana buƙatar addu'a. Ku duba, daga Najeriya za a ce an ɗebo mutane a kawo su su yi umra don su yi addu'a wa ƙasar. To yaya ku da kuke zaune a wannan wuri? Ya kamata kullum ya zama kuna ɗawafi, kuna karatun Qur'ani don nema wa ƙasanku na haihuwa zaman lafiya. In Najeriya ta ƙara yin kyau, ta yi albarka, tattalin arzikinta ya farfado, ku ne za ku ƙara jin daɗi da murna da farin ciki. Kana sauka a Najeriya, in aka ce ga ɗan Makka, wallahi ko ba kai karatu ba, da ka zo masallaci kai ne liman. Haka da ko ba haka ba? A ce ga wanda daga Makka ya zo, ko ga wanda daga Madina ya zo, kai ko daga Riyadh ka fito, in ka zo dai daga Saudiya ka zo, a Riyadh kake rayuwa, wallahi kai ne liman a masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Wannan girmamawa ce da Allah ya muku. To Najeriya tana son addu'a ku. Shugaba Bola Ahmad Tinubu yana buƙatar addu'a ku. Shi Allah ya shugabantar mana da shi a Najeriya. Yadda kuke kallon limamanku a nan suke hawa kan mimbari duk Juma'a su yi addu'a wa Khadimul Haramain, suna mishi addu'a da shi da mataimakansa da Waliyul Ahad. To haka mu ma ya kamata ku riƙa yi wa Najeriya, kuna kiran sunan shugaban ƙasanmu, Allah ya shirya mana da shi, Allah ya sanya tausayi a zuciyarsa. Allah ya farfaɗo mana da tattalin arziki ta hannunsa. Allah ya sa dalilin shugabancinsa wannan kashe-kashe da zub da jini da wasu jihohi suka gagara, 'yan ta'adda suka nemi su addabe mu, jihar Katsina, jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Niger da sauran wurare da ake samun taɓarɓarewar tsaro. Don Allah, don girman Allah, ku sanya mu cikin addu'a. Najeriya na bukatan wannan addu'a. Tattalin arzikinmu yau, yanzu mu sai ka sa naira kusan 400 kake sayan riyal 1. Haka ne ko ba haka ba? Watakila in kun tura da 'yan kuɗi kankani zai muku amfani a can. Amma duk wanda ya zo yanzu daga Najeriya, ku lura da in 'yan Najeriya sun zo da kuɗin ana samun alheri da yawa. Yanzu akwai alherin da yawa? Saboda ƙarancin guzurin ya yi kaɗan. Za ka zo ka biya kuɗin aikin hajji, an zo an baka bai wuce dala 500 ba. Dala nan mu tun da muka san Saudiya muke zuwa, eh, dala 300, 400. To kaji an samu ma koma ba ina ce 500. Amma na san daga lokacin da kai makaranta, Professor, tun lokacin da ka bar Madina, yau shekara nawa da barin ka Madina? Yau shekara 40 rabon shi da Madina, Jami'atul Islamiyya da gamawarsa. To daga shekara 40 nan, Professor, da kai nake yi, daga shekara 40 nan zuwa yau, dala zuwa riyal canjin ta nawa?
Naira 1 riyal 5.
Ba naira na tambaye ka ba. Tun daga wancan lokacin zuwa yau, har yanzu dala 3 ne da ɗigo 7. Yes, zuwa dala bai canja ba. Amma daga lokacin da ka zo, Professor, har yanzu da kai nake yi, daga lokacin da ka zo makaranta, lokacin shekara nawa ake biya kuɗin haji? Naira 750 ake biya. Lokacin da ya zo makaranta Madina, naira 750 ake biyan kuɗin aikin haji. Kuma in an zo za a baka nawa? Za a baka dala 1,000. Saboda haka abun ya taɓarɓare, kullum canjawa yake. Ni na san lokacin da na biya kuɗin aikin haji naira 18,000 na zo nan. Yanzu fa miliyan nawa? 8,200,000. Har yanzu a baka dala 400. Akwai matsala ko ba matsala? Ko kun san akwai matsala? Ba wanda zai warware wannan matsala sai mun koma wa Allah, mun yi ta istighfari, mun nemi gafaran Allah madaukakin sarki. Sannan ku kuma ƴan uwanmu, ku gane halin da muke ciki na karyewan tattalin arziki mu, ku yi mana addu'a. Muna buƙatar addu'a ku. Ƙasar na buƙatar addu'a, a samu zaman lafiya, a samu walwala, a samu kwanciyar hankali. Allah ya ba ku ikon tunawa kamar yadda mu ma muke tunawa da ku in mun zo mu ba ku hakkoki na isa da sakonnin Allah subhanahu wataala. Da wayannan kalmomi nake buɗe wannan taro na ainihin wato fara wa'azi a wannan gari na Makka na wannan shekara ta 2024 hijira 1445. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin wannan gari na Makka, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu ladar da ake samu, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya, Allah ya sauke mu lafiya, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu albarka mai yawa cikin wannan tafiya ta mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.